Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Da mu da ku za mu jure rintsi, in babu ku babu mutu ‘yan mata. Da mu da ku za mu jure rintsi, in babu ku babu mutu ‘yan gayu.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Zainab Mai Agogo, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kafin mu zo mu ce komai sai kuka ji wani ɗan sauti ya tashi ko aikin Abdulbasit ne.
Kuma kin ga kamar yadda IS yake cewa in babu su babu su. Kuma fa in ba fa masu bibiyan mu yawwa to ma fa babu mu.
Kallon mu da sauraron mu ba masu bibiyar tamu, wannan gaskiya ne. To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yi sallama tun a farko ko? Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci inda za mu kawo muku wasu daga cikin saƙonnin da kuka aiko dangane da labarinmu da ya gabata mai taken Babban Goro Sai Magogin Ƙarfe, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa.
A karo na biyu. Sai magogin ƙarfe.
Kuma kamar yadda muka saba muka yi muku alƙawari, za mu karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka aiko. Ba duka za mu karanta ba gaskiya, saboda saƙonnin suna da yawa. Wanda bai ji mun karanta saƙonsa ba sai ya yi haƙuri, ba wai mun ƙi karantawa ba ne don bai isa ko kuma bai cancanta ba ne.
Dole kuma yau da gobe, yau da gobe za mu karanta wataran.
Mun yi hakan ne saboda yauwa yau da gobe idan ba a karanta naka yau ba, wani lokacin insha Allahu za a karanta, saboda saƙonnin suna da yawa kuma Abdulbasit akwai shi da zance, shi yasa da kuma yanayin lokaci sai kuga ba za mu iya karanta saƙonnin nasu. Abdulbasit saƙonninsu yana da wajen 200 da wani abu, saboda haka ba za mu iya karanta duka.
Wallahi. Sai dai a ɗan samu waɗanda suka sawwaƙa.
Yau wanda suka sawwaƙa shi za a ɗauka, ba kai sallama da su.
Wannan haka yake. To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau ma gashi Allah ya ƙara sada mu.
Gaskiya ne. Kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Shin za ka fara yin sharhi akan labarin ko kuma mu fara karanto saƙonnin masu sauraron?
Tabbas. To kin ga duba da yanayin lokaci ai gwanda mu ɗan fara ɗaukar saƙonnin nasu in ya so a'a ina da abubuwan cewa mana, amma dai su ma mu fara ba su dama kafin mu ce wani abu.
Ok, ba za ka ce komai ba a kai? Na'am. Wannan gaskiya ne. To masu sauraro ko in ce masu kallon mu, bari mu fara karanto muku wasu daga cikin saƙonnin da kuka aiko alabashi daga bisani sai kuma ku ji sharhi ko kuma a'a abin da shi Abdulbasit ya fahimta dangane da labarin Babban Goro Sai Magogin Ƙarfe. Daga jin dai sunan an san cewa to Babban Goro Sai Magogin Ƙarfe akwai wani abu a ƙasa.
Tabbas.
Za mu fara da saƙonmu na farko inda yake cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi ga baki ɗayanku. Ni dai na faɗaka da wannan labari, sunana Aisha Zakariya. To Aisha Zakariya, muna godiya ƙwarai da gaske. Sai wannan yake cewa masha Allah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira. Mun gode sosai kuma mun ɗauki darussa sosai, Allah ya biya ku, saƙo daga Zulfa'u Muhammad. Sai Salbiya Sa'idu ta ce masha Allah, alhamdulillah. Antizi littafi ya yi daɗi, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka dukkan ma'aikatanku, muna godiya. To amin ya rabbi. Sai wannan yake cewa salam Zainaba, gaskiya ban so Imam ya auri Safa ba saboda wulaƙancin da take yi masa a baya. Fatan alkhairi a gare ku, sako daga Mu'azu Hamisu.
To Malam Ma'azu, baka ga an ce da ƙuruciya ce take damunta ba, ba ma ta san tana son shi ba. Sai ranar da suka rabu.
Gaskiya ne. To fa. Sai wannan saƙon yake cewa Allah ya saka muku da alkhairi. Haƙiƙa mun ɗauki darasi da yawa a ciki, saƙo daga Fatima Ibrahim Tima. Sai kuma wannan saƙon yake cewa masha Allah, alhamdulillah, gaskiya labari yayi kuma ya faɗakar fiye da yadda ake tunani. Haƙiƙa akwai faɗakarwa sosai a ciki, gaskiya Safa da Marwa sun burge ni ta yadda suke rayuwarsu a cikin burgewa da kuma biyayyar iyayensu. Allah ya raba mu da kishi irin na Dija, kishin da bai amfani ta da komai ba sai nadama da kuma da na sani.
Sai taɓewa. Gaskiya.
Ga ta nan dai tana ta faman yawo a bola.
Momi kuma uwa ta gari ce gaskiya, da a ce za a ringa samun irin waɗannan iyayen da suke kulawa da rayuwar marayu fiye da yaran da suke haifa, to da gaskiya an ci gaba kuma ba za a dinga samun matsaloli ba. Sannan kuma ta ce Anisa tana bani nishaɗi sosai, har so nake na ji an zo wajenta na sha dariya. Ga kuma Aliya a mama a gefe, wato tsohuwa mai ran ƙarfi. Ita ma wace akwai Aliya a cikin labarin nan?
Babu Aliya sai dai
To ni na ma manta gaskiya.
Amma ita ce kin ga a matsayin kamar kaka kenan ko ga su Imam ɗin.
Eh, gaskiya ne. Haka ne. To sai da ƙarshe take cewa Anti Allah ya saka muku da alkhairi, ke da sauran abokan aikinki irin su Abdulkarim da Abdulbasit.
Hajiya mama. Yawwa.
Sannan kuma Abdulbasit Abdulmumin, sunan nasa akwai yawa yasin. Sai dai kuma akwai su da daraja. Allah ya ƙara muku basira da ɗaukaka. Amin summa amin. Sako daga Sumayya. Ok, ta ce ashe har ma da Sumayya, wato marubuciyar kenan. Allah ya ƙara ƙarfin ido. Sako daga Aisha Abubakar Muhammad, Kano, Najeriya, kuma Saudi Arabia.
Turƙashi. Wato ita ruwa wajen huɗu ce ko uku?
To ina ga dai A'a, 'yar Kano ce, amma mazauniyar Saudiya.
To, hakan ma ta rubuta.
Ban fa tabbatar ba. Tunani ne tunda na ga ai haɗewa ta yi gaba ɗaya ko Kano, Najeriya.
Kano, Najeriya. Kuma Saudi Arabia.
To ai shi ne fa abin da na gani.
Ruwa biyu.
Wannan saƙon ya ce a gaskiya wannan littafi ya faɗakar kuna kuma ya ƙayatar. Allah ya kare mu daga girman kai, amin, domin kuwa shine ya wahalar da Safa da kuma Imam. Sako daga Salwa maman Ummul Khairi Ta'if. Shine ya wahalar da Safa da girman kai ko?
Da ita Da shi da
To za a iya kiransa da girman kai kenan?
To ai ba girman kai ba kenan. Ita dai kin ga ai rashin Yawwa, kuma sannan An ce kin ga an ce ga ƙuruciya ma tana damunta, bata san ma tana son, kamar yadda ta faɗa.
Ita da karatu kawai ta saka a gaba. Ba ruwanta da wani batun soyayya. ko?
Ita ma bata gano tana son shi ba.
Ai sai bayan ma an yi wannan sakin.
Sai bayan sun rabu.
Ko da yake kafin sakin ne ta ɗan fara jin alama kamar tana son shi.
Sannan ta gano bayan tafiyar shi.
To kuma ita wannan maganar sakin ta furta ne wai irin dan ta ga ya zai yi, a tunaninta ba zai taɓa sakinta a wannan lokacin.
Ya zai yi.
Shi kuma gogon naka ya tashi ya maka mata har guda uku, wai wai wai.
Kuma sai ya fece.
Ya fece ya maki waiwayar su. Amma ni ka san inda ban ji daɗi ba?
No.
Ai bai kamata a ce ko dan mami da ya kamata a ce ya dawo. Shekara 3 ko an ma fi shekara 3 aka ce ko?
An fi.
Haba, ai bai kamata ba wallahi. Tunda ya riga ya san cewa dole mami da daɗi za su shiga wani hali, musamman yadda mami take fifita shi akan sauran 'ya'yan da ta haifa.
Hali. Fiye da 'ya'yanta. Tabbas.
Kai, wani abu ba sai labari. Amma a gaskiya kan nan zai faru kuwa?
Kin ga an yi ta Hajja kenan.
An yi ta hajjafa ko? Gaskiya ne wannan. To ga saƙon Abba T Abba inda yake cewa alhamdulillah, gaskiya zai na ji daɗin wannan labari sosai, kuma ya koyar da darasi ba kaɗan ba, musamman haƙuri, biyayya ga iyaye da kuma imani da ƙaddara a duk yadda ta zo wa mutum. Suna na Abba T Abba, na gode ƙwarai da gaske. Ka ji saƙon Abba. Sai wannan yake cewa wawo, masha Allah, alhamdulillah. Hakika littafin nan yayi daɗi kuma mun ƙaru da abubuwa da dama. Allah ya ba mu ikon yin amfani da shi. Muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira. Sako daga Juri Baby, Saudi Arabia. Ina ga Juriya ne ko? Tunda an ce Juri.
Kin dai gani Juri.
To ba mamaki Juriya ne.
A karon na farko ni ma dai da na fara jin wannan suna.
Ko?
Gaskiya dai.
Shi kuma Abubakar Sadiq Maraɗi cewa ya masha Allah, muna godiya. Gaskiya akwai darasi mai ɗimbin yawa a cikin wannan littafi. Allah ya ƙara wa marubuciya basira da kuma antizi mai agogo lafiya da nisan kwana mai amfani. To shi abin da ya ce kenan.
Gaskiya.
Shi Idris kenan Abubakar ko?
Idris
Sai wannan saƙon yake cewa alhamdulillah, my antizi, godiya muke, Allah ya saka muku da alkhairi, amin. Allah ya albarkaci zuri'a. Na ƙara yarda da cewa wani son abin da kake so ba shine alkhairi a gare ka ba. Allah ya sa mu dace, amin. Sako daga Hafsat Umar.
Tunda kin ga sun rabu da Gidado ya mutu, kuma sannan sai wanda kuma ya rabu da ita a karon farko kuma.
Dama dai akwai rabon cewar sai sun zauna da Imam.
sai an Eh, kuma sai an haifi
Shi yasa ita Shukura ko?
Wannan yarinyar, eh, shi yasa Nadiya, shi yasa har suka kai ga yin aure kuma ya zo ya rasu, rabanta ne.
Nadiya kenan. Ko ma misali ba don haihuwar Nadiya ba, tunda shi wancan saki uku ya mata, kasan cewa a addini babu, ba za a sake yin wani auren ba.
kuma ta dawo hannun Tabbas.
Har sai ta yi wani auren tukunna ta dawo, kuma ba wai auren kisan wutan nan da ake yi ba.
Sai ta je ta yi aure ta dawo.
A kawai a ce kaddara ce ta gifta aka rabu, rabuwa ta yawa, kamar dai da Gidaɗo Gidaɗo ko?
Kamar dai yadda dai yanzu ita Safa suka yi. Da
Nasir.
Nasir.
Gidaɗo sunansa?
Lamiɗo ko?
Lamiɗo ne.
Lamiɗo.
Gida da fa wancan Labarin ne da kake labaran dai guda biyu sai ka rasa wanne ne ba wanne ne ba.
Gidaɗo. Kin san labaran ne sai ki ga sunayen
To kaga ba dan rasuwar Gidaɗo ba, Lamiɗo.
Lamiɗo.
To da fa zamanta da Imam ba za a yi ba.
Ba zai taɓa yiwuwa
Gashi suna son junan nasu, amma sai dai nunkufurci gaba ɗayansu, kowa ba zai fito ya nuna. Ko da yake da ƙarshe ai ba ga mami nan ta kama su ba ƙuruƙuru. Ta ce dole ne a auren. Wannan saƙon cewa ya masha Allah, mun gode Anti Zainab, Allah ya ƙara muku basira da hikima ga dukkan ma'aikatanku da kuma marubuciya, Allah ya saka muku da alkhairi, amin. Sako daga Hajiya Aisha Mosi Maiga. To yau dai na faɗi sunan da dai. Ka san ita Hajiya Aisha Yahaya. A lokacin da muka karanta saƙonnin Mr. Bello ne?
Ko Nasir.
A matar Nasir. Ka san na ce na kasa faɗan sunan. Saboda haka a WhatsApp sai ta je ta ɗauko wannan daidai inda na faɗa ɗin nan.
Ta yanko
Kawai ta ɗora shi a status ɗin shi, a status ɗinta. Wai ta dinga dariya dai, ni ma dai na ci dariya a wannan lokacin. To amma tun da na gani sai na gane gashi nan Hajiya Aisha Yahaya Mosi Maiga.
Maiga.
Amma ta gaya min abin da Mosi ɗin yake nufi, Musa ne. To amma su can da yake ana faɗan cewa da suka taso sai suka ji ana cewa Mosi, Mosi, Mosi. To amma dai a ka'idar sunan Musa ne.
To amma ita a Wanne gari ne zan ce ko wane yare ne?
Su yan Ghana ne ina ga. Ni ma ban tabbatar ba in ta ji to.
Wannan sunan dai to gashi nan shi ba na Ghana ba.
Kuma an ce Maiga ko?
Eh, shi ba na Me zan ce, Niger.
Ina. Nijar?
Eh.
To ina ganin Nijar ɗin ne ba.
To ga sunan dai, sunan dai gaskiya yana kamanceceniya Eh, to in ta gani dai kamar da ta je ta yanko ta abin nan.
Ita dai yanzu bai Allah nan mazauniyar Saudiya ce. Hajjajin To wato kana nufin wato ita Hajji Aisha duk lokacin da za a ci karo da sunanta sai an ƙara yin wani sharhi a kai kenan.
Yanzu ma sai ta zo sai ta bada sharhi ba. To ai sunan nata ne.
Kabba ta ce wai da gayya ake yin sharhi.
Ba da shari ba da gayya bane, sunan nata ne na musamman.
Gaskiya ne.
Saboda kin ga ba fitacce bane a irin ba gama gari bane, shi yasa dole idan an zo a ɗan abin nan.
A ɗan ciza.
Eh.
Wannan cewa ya Allah sarki rayuwa. Dubin gaisuwa da fatan alkhairi mai yawa a gare ki Anti Sumayya tare da ku ma'aikatan Farin Jini Channel. Masha Allah, labarin nan ya ƙayatar kuma yana tattare da darasi mai yawa ga mai rabo. Allah ya sa muna cikin masu rabo, amin. Sako daga Rahinatu Abdullahi. Lallai kam ai sai masu rabon ko?
Lallai kam.
Tunda wani lokacin ai ko faɗakarwa ake, mai rabo ne kawai yake iya ɗauka ya amfani da shi.
Yake iya ɗaukar darasin ba.
Wani kawai zai ji ne yayi nishaɗi amma ba tare da ya ɗauki darasin da yake ciki ba.
Gaskiya ne. Irin abin nan da ake cewa ya ji ta dama ya ɓulle ta hagu.
Ya ji ta bayan kunne ko ta ɓulle ɗin ne kamar yadda ka faɗa. Wannan saƙon cewa ya masha Allah, gaskiya mun amfana da abubuwa da dama. Allah ya ƙara basira Anti Zainabu, sunana Lubabatu Anti Luba. Ya haƙuri na yi tuntuɓe a Lubabatun naki ko? Ta ce sunanta Lubabatu wacce aka fi sani da Anti Luba. Sai wannan yake cewa masha Allah, Allah ya ƙara basira, mun gode sosai. Sako daga Hanifa Idris from Ghana. To Hanifa, muna godiya ƙwarai da gaske. Sai Zainab Musa take cewa Jazak interesting, thank you so much namesake. To masha Allah. To ga sunan dai saƙonni ne bila adadin suke ta zuwa. Ramatu Abdullahi cewa ta masha Allah, muna godiya sosai. Zainab, Allah ya saka da alkhairi, labari yayi daɗi wallahi, kuma Allah ya biya ku. To amin summa amin. Bilkisu Abdullahi ta ce masha Allah, alhamdulillah, Allah ya ƙara basira ya kuma raya iyali.
To amin.
Ni kake bari kawai ina ta faman yin karatu. Kai ba za ka taya da karatun nan ba ne? Kuna kallon sa dai kawai ya banna a gaba sai karanto sakonnin ku nake yi.
Ai haka ni man aka zo labari na sai ki ce ai ke dama saƙonni ke karantawa.
Kai za ka To amma kai labarin in za ka karanta labari yana da yawa ne? Ba ɗan guntu kake karantawa ba?
To ke kuma saƙonnin ai da yawa ke ɗauka ko?
A'a, ba A'a, shikenan ba komai. Wannan cewa ya assalamu alaikum wa rahmatullah. Suna na Jannat. Alhamdulillah, fatan alkhairi a gare ki antunmu da kuma duk ma'aikatan White Blood Multimedia. Mun gode sosai, a gaskiya wannan littafi ya ƙayatar da mu, masha Allah. Allah ya biya marubuciyar nan, amin. Na ji daɗi sosai da Safa da Imam suka yi aure. Allah ya ba da zaman lafiya, amin. Allah ya ƙara mana haƙuri ya sa mu amfana da darasin cikin wannan littafi. Allah kuma ya ƙara basira ya bar zumunci. Kaji abin da Jannat ta ce. Allah ya sa mu aljanna. Allah ya bar zumunci ko?
Allah ya sa mu a mai sunanta ba.
Eh, mai sunanta ba Jannat. Ai kuma kila fa alkunya aka yi mata ita Jannat ɗin.
To
Ba lallai a ce sunanta ne Jannat ɗin ba.
To amma ai darajar sunan, ai mu sunan muka duba.
Eh, to kuma da wannan dan wannan. Wannan saƙon cewa yayi daga Ummu Ahmad.
Masha Allah, alhamdulillah, godiya ta musamman ga mawallafiyar wannan littafi. Hakika mun ɗauki darasi duba da mami inda ta riƙe marayu tamkar yaran da ta haifa. Mun gode Zainab, ine miki fatan alkhairi. Daga ƙarshe a gaida Barbara daga Ummu Ahmad, Saudiya, Riyadh. Kasan wai budurwar
Wannan suna ai ni kaina da zo gurin nan na yi dariya.
Barbara.
To ai suna ne wani irin suna wanda a Hausance in kika duba ba shi da kyau.
To ai dama ka san Hajja ma sai ta faɗa mata ce to mu dai a Hausance ga abin da wannan Sunan yake nufi.
yake nufi ba.
Wannan saƙon cewa ya masha Allah Antizi, muna godiya, Allah ya sa mu dace, sako daga Hamida Abdullahi. Sai wannan saƙon yake cewa masha Allah, wannan labari yayi, mun gode sosai, mai magana Yakubu Usaini Zangaratta. Allah ya sa na faɗa daidai.
Ya ke ga wani suna shi ma yadda aka rubuta shi.
Eh a to ai wannan yawanci mutanen France, Ghana su ne suke rubuta irin wannan. In ba dan na san harkar ba, na kware a abin nan. Ta yaya zan iya gane Yakubu ya rubuta da
Ko ke ma kin yi French ɗin ne a
French a makaranta? Ban yi French ba, amma dai kini bibi da abin nan.
kin
Ni kawai in ban da bonjour, ça va. Me na sani a harkar French? A kawai min dariya, bonjour kawai na sani.
Bonjour,
bonjour da ça va ko?
Gaisuwa ce ai ko?
Eh, gaisuwa ce mana. Kamar a wancan yaren aka ce kilo de, kilo shele.
To da zabarmanci ba.
Dungurgurungur. Shi ne.
Fatarango ko?
Fatarango. Me kenan? Shi iyakacin abin da ka sani kenan?
A to aikin to da dai na zauna da su na fara koya, daga baya ne kuma dai abin ya ɓaɓɓace.
Kan ya ki ɗauka ko?
A'a, kin san da mun zauna da su a Goron Dutse a Isami, to kuma daga baya kin ga na bar area.
Ka bar gurin.
To su ba baya ɗauka bane.
Kai kuma da yake kanka baya ɗauka sosai
Kin san
Ne yanzu ba gashi na iya bonjour da ça va ba.
Duk yaran da ba naka ba in baka yawan yi dole zaka manta wani abubuwa.
To kaifa hal?
Alhamdulillah.
Wa kaifa al'umur?
Alhamdulillah.
Kaifa dirasa?
Alhamdulillah.
Kaifa al'usra? Kaifa iyali ne? Kaifa al'amal?
Ni ma ba zan juya.
To juya din mana.
Saboda na san in na juya ni ma yaran mu
Kaifa kaifa kaifaka.
A'a, ba wannan ba.
Wai ma me kaifa kaifakan nan ne?
Wannan yan SAS ne suke yi.
Wai kaifa
tsakanin su da yan sabo ƙofa. Kowa yana ganin ai ya iya, su suna ganin sun iya turanci su da suke Arabiya. Su ma suna ganin Wai suna nufin waya kake.
amma me kaifa kaifaka? Kaifa kaifaka. Ikon Allah. Ku yi haƙuri, ba ni na faɗa ba, a bakinsa na ji yana magana kaifa kaifaka. Wannan saƙon cewa ya salam antizi, gaskiya labari yayi kuma na ɗauki darasi mai yawa. Allah ya saka da alkhairi, sako daga Nafsi Baby daga Saudiya. Sai wannan saƙon yake cewa masha Allah, alhamdulillah. Allah ya sa mu amfana da shi, Allah ya haɗa mu a littafi na gaba, mai antizi, Allah ya ƙara basira, muna godiya sosai, sako daga Ɗahura Fillo.
To kin da tamu kenan.
Kai ba Fulatani ne?
Ai inda na ce zan juya ɗin nan kenan. To kuma sai kika na juya.
To idan ka juya Ni ɗin an gaya maka ban iya Fulatanci ba ne?
Na san dai a Gwarza dai. To shikenan dai.
Oke, su Gwarza su waye? Yan Gwarzon.
A'a.
Ce maka akai a Gwarza ba Fulani?
Akwai, amma dai ni dai na san in dai ba ɓangaren wajejen shanu ne shanu nan ba.
Inna lillahi.
Ci gaba dai yanzu. Ci gaba, ci gaba.
To ai shikenan ba komai. Ko ka amma dai bari na A'a.
A'a, ko me?
Da wani abu zan faɗa.
A'a, kasu ji kan ki bari in muka abin nan muka karkare.
To ai gara dai su ji kan namu, ya za ka ce min wani.
Ku yi haƙuri mu ci gaba da abin da muke yi.
Wannan saƙon ya ce masha Allah, muna godiya Antizi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Mun ji daɗin littafin nan, a gaida Abdulbasit da Abdulkarim da dukkan ma'aikatan White Blood, sako daga Safara'u Muhammad Yahaya.
Muna godiya.
Sai wannan saƙon yake cewa alhamdulillah. Antizi muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira, Allah ya ji kan mahaifa da kakanni. Gaskiya labarin akwai darussa masu faɗakarwa sosai, sako daga masoyiyarki Basira Muhammad Saudiya. 'Yan Saudiya nan ba za mu yi musu kyauta ba kuwa?
Gaskiya dai ya kamata a ba su award.
Sai wannan yake cewa masha Allah, godiya ta musamman a gare ku, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara basira, muna godiya sosai, Allah ya saka da mafificin alkhairi, sako daga Munira Aminu. Wani saƙon cewa ya masha Allah, alhamdulillah, gaskiya Zainabu kin yi ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi, labari yayi. Mami ta burge ni sosai, Allah ya sa mu yi koyi da hali irin na mami. Godiya ga kakata tsohuwa Zainabu da Abdulbasi da Mujtaba da sauran 'yan White Blood Multimedia, daga taku Binta Isiyaku wacce aka fi sani da Anti Baby, nagode.
Eh, mu ji mai tsoro.
Mu ji mai tsoro ba. Sai wannan yake cewa masha Allah, littafi yayi, Allah ya ƙara basira ƙwarai, mun ilmantu. Gaskiya zan yi misin ɗin littafin nan wallahi, kullum shi ke taya ni hira. Antizi mun gode sosai, sannu da ƙoƙari, sako daga Asma'u Adam daga Saudiya. Wannan take cewa masha Allah, alhamdulillah. Antizi sannin ki da ƙoƙari, yawwa.
Yawwa wallahi.
Ai fa kira ƙoƙari.
Allah ya saka da alkai da baka ce min sannuna da ƙoƙarin ba sai da tace sannu da ƙoƙari.
Ai ni cewa ne ai fa kira ƙoƙari.
A to.
Yawwa.
Masha Allah, littafi ya yi daɗi sosai kuma ya ƙayatar, ya faɗakar. Allah ya ƙara basira. Sunana Asmi daga Sa'udiyya. Muna godiya sosai, Allah ya saka miki da gidan aljanna. Ga wani ta ce, Masha Allah, alhamdulillah, antizi muna godiya sosai, Allah ya bar ƙauna, Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan littafi. Aka san haka kuma Allah ya tsare mu. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha mai albarka. Sako daga Jamila, Saudiya. Wannan ya ce, Masha Allah, alhamdulillah, Allah ka ba mu ikon yin amfani da abin da yake cikin wannan littafi. Antizi ina miki fatan alkhairi da ma wanda yake cikin wannan tasha, daga Khadija Sunusi, Jidda. To Jiddan Saudiya ko kuwa Jidda ake ce miki? Hawwa'u dai na san Jidda ake ce mata ko?
Hauwa Kulu ba?
Hauwa Kulin Majadu.
Eh.
Mai tuwo da gudansa. Haka na ji kakata tana faɗa.
To wannan
‘Yar autar ‘yarta ce ai ‘yar autar ta kakata.
autarta.
Sai ta dinga mata rawa tana Hauwa Kulin Majadin. Na ce a Hauwa Kulin Majadin kuwa wai mai tuwo da gudansa. To sukutum da guda gudan san ake ɗauka ake.
Ina jin guda gudan ai ko sassa da kashin ba a yi ake tsulluma shi.
Allah sarki dattijo.
Amma fa za a ga babbar tukunya.
Ko wai mai tuwo da gudansa. Hauwa Kulin Majadin.
Ba ma miya da gudan sa ba.
Tuwo da gudansa take faɗa. Wannan ya ce Allah ya nuna mana sabon littafi, sannan kuma mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Abdulkadir daga Algeria.
Mutanen Algeria.
Mutanen Algeria sun danno. Abdulbasit, mu dan shakata mana.
Na'am. Eh, gaskiya ya kamata saboda na ga su saya sun fara gyangyaɗi.
Sa'iha? To kai ina ruwanka da sa'ihan nan ne? Kullum sai ka ce wai sai ka yi magana sa'iha.
A'a, wai ina taya Abdulkarim ne saboda A'a, Abdulkarim wai nake dan tuna tunda baya nan, kin ga wanda dan motsa masa fans ɗin shi, eh.
Jam'iyya? Ok, to shikenan, bari mu ji wannan waƙar.
Shine.
Hanta da jini muna nan ba zancen rabuwa. Launin mu ɗaya, tunanin mu duka kala ɗaya. Maganar da ake a soyayya mu ne na ɗaya.
Wai dama a soyayya ara kama ne?
Abin da nake son in ce maka kenan.
To ai ya kamata IS ba sai ya kamata ba sai ya zo fa hannun fa.
Ai
Kafa da kafa ya fayyace mana me yake nufi.
Ina ga soyayya ce ta sa ya ce wai launin mu ɗaya, kamannin mu ɗaya, tunanin mu ɗaya, wato komai nasu ɗaya.
Eh, Eh, kuma har menene har ya sa suke yin menene?
Hanta da jini masoya ne mu ba rabuwa.
Ba rabuwa.
Abada ba zan canza ba da ke za mu yi soyayya.
Allah ya sa. Ka san wani lokacin mawaƙan nan suna su taya mutum daɗin murya.
Wallahi kuma sai an je a gaba abin ba haka yake ba.
To ai shi ne. Gaskiya dai.
Kan sai an je in je ta Ziberi ta ce mutum ya zo yana muryar basawa.
Wallahi gaskiya ne.
Komai da na ce kana yi mun ba hayaniya. Tabbas a maza a samu kamar ka akwai wuya.
To.
A wajen ka na koya hali mai kyau da juriya. Kai ne dai wanda ke sawa in yi dariya.
Shi kaɗai yake sa ta yi dariya.
Tabbas a cikin maza shi ne kaɗai mai hali guda ɗaya.
Guda ɗaya.
Kuma shi ne kaɗai ne yake sakawa ta dake take dariya.
Kuma shi ya sa ta zama mai juriya.
Shikenan dai, mu dai ba ma ce komai ba. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kuna tare ne da mu a cikin shirinmu na Taskar Masoya, inda muke karanto muku wasu daga cikin saƙonnin da kuka aiko mana dangane da littafin da muka kammala karantawa mai suna
Babban Goro
Sai Magogin Ƙarfe, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Mun je mun ɗan saurari waƙar IS mai taken Hanta da Jini.
Wato Salisu Ibrahim.
Da fatan Ibrahim Salisu IS ba, wannan mai zaƙin murya ko mai maƙogaran zinare suke ce mishi ne ko?
Salisu IS, na'am. Eh, a'a, akwai zaƙi. Maƙogaron zinare
To bari mu ci gaba da karanto da saƙonnin naku, lokaci yana ta fara man hararen mu ko?
Gaskiya dai.
Saƙonni na zan ɗauka 20 ko 10 a gaba.
Gaba? Ai 10 ma ni.
Yayi yawa?
Kar su ringa hararata daga nesa.
To bari na yi sauri na ɗan karanta. Ga wani saƙo ke cewa masha Allah, alhamdulillah, muna godiya sosai, saƙo daga Fatima Zahara.
Eh, mu ɗau dai mata
To Fatima, muna godiya. Sai Zainab Sumaila take cewa I really appreciate this novel, I love you all. To kaji yan mutan Sumaila ta faɗa. To Sumaila da na sani ta Najeriya.
Eh, ta Zinta ko kuma akwai ta a wani garin?
Eh, Zinta ma fa 'yar Sumaila ce shi ko?
Eh, Zinta ai ita ma ta Sumailan ce.
Mutanen Sumaila. Aisha Maina Waziri cewa ta yi masha Allah tabarakallah. Allah ya saka da alkhairi.
Mun samu darussa da dama, Allah ya shirya mana zukatanmu, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ka raba mu da mummunan ƙaddara.
Amin ya rabbi.
Amin da irin ta Dija ko? Dinojo bata kyauta ba. Ka san wai Dinojo yake ce mata.
Dinojo.
Eh, amma ni dai Dija kawai na dinga maka musu da Fulatanci.
Da Fulatanci kenan.
Wannan yake cewa masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, sako daga Rahila Bashir. Rahila ne ko Rahila?
To.
Ka san me na tuna?
Eh.
Rahila mai ɗan Eh mana.
Mai ɗan buje ba? Ni kaina ran nan ina zaune kawai na tuno da ita na ringa dariya.
Eh, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Rahila mai ɗan buje dai wani littafi ne da muka karanta a ɗaya channel ɗin nan mai suna White Blood Multimedia, kuma sunan littafin Rugun Tsimi. Idan har baka ko baki saurari wannan littafi ba, ya kamata ku garzaya ku je ku kalli oke ku saurari Rugun Tsimi saboda littafin nan littafin yayi.
To kana iya garzayawa don ka saurara. Wannan haka Ba a cewa komai sai ka saurara.
Rahila mai ɗan buje. Wannan saƙon cewa ya masha Allahu, alhamdulillah. Godiya, godiya marar adadi ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa muna da rabon jin wannan littafi mai tarin faɗakarwa da ilmantarwa. A gaskiya sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi da ke da marubuciyar wannan littafi da ma dukkanin ma'aikatan White Blood Multimedia da Farin Jini TV. Allah ya ƙara muku lafiya da tsawon rai, Allah ya ƙara zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna baki ɗaya. Muna matuƙar godiya. Sako daga Sa'adatu Gambo Yamel. Wani cewa alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan labari. Da farko na ji an ce Imam yana neman mata, kuma daga ƙarshe aka ce bai taɓa zina ba. Abin da ya burge ni a wannan labari shine yadda Marwa ta yi wa mahaifinta biyayya ta zauna da Zahardin lafiya. Duk da da farko ta fara wasu halaye marasa kyau, kuma ni dai na fi son Marwa akan Safa. Wallahi Safa wata rana haushi take bani. Allah ya ji kan Alhaji Aliko ɗan ƙasa, kuma Allah ya raya Aliko, Allah ya sa Aliko ya hau kan kujerar Alhaji Aliko. Godiya ta musamman ga marubuciyar wannan labari da kuma Farin Jini TV, muna godiya sosai. Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Zinatu Muhammad. Kaji abin da Zinatu ta ce.
Da farko dai kin ga magana ta farko.
Cewan an ce manemin mata ne, sannan kuma bai taɓa yin zina ba.
An ce Imam yawa To ai in ta duba, ai magana ya gaya wa ita Safa akan ba zai auri bazawara ba wanda wani ya fara auren ta kaza kaza.
Eh, kuma sannan ai daga cikin ma an yi maganar
Sai aka Sai aka ce masa to ai duk abin da yana tunanin su 'yan matan da suke bibiyar shi kamar irin su wannan Barbara da wace, shin su yana tunanin su 'yan mata ne su ba tare wani bai taɓa mu'amala da su ba.
Eh, amma kuma daga baya akwai inda yake faɗan cewar shi dama ɗan adam ba a raba shi da yin kuskure. Shi dai kan bai taɓa yin zina ba.
Sai dai kuskure.
Amma kila wasu 'yan mu'amalolin nasa da mata ya yi su.
To kin ga Kamar irin maganar da babarsu ta faɗa kenan.
Yauwa, magana da babarsu ta faɗa kenan. To kaga yayi wannan, amma maganar zina kam bai taɓa yin ta ba, kamar da yadda marubuciyar ta faɗa ko. To sai saƙon Aisha Maina ta ce sannu da ƙoƙari Antizi, gaskiya wannan shine babban gora kuwa. Allah ya ba mu ‘'ya'ya masu biyayya, matar mutum kabarinsa. Allah ya riga ya tsara rayuwar Safa sai ta auri Lamido. Kuma Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Kishi gaskiya ne, amma ba da hauka da rashin imani ba. Halima take kowace ce ma sunanta, ta yi sanadiyar mutuwar mijinta saboda kishi. Alhamdulillah, Allah ya fara nuna mata tun a nan gidan duniya. Godiya mai tarin yawa ga Antizi, jazakumullahu khair.
To, mu ma muna godiya.
Sunanta Dija, wai ta ce wai Halima take ce ko ma wace ce?
To Dija.
Dija sunanta ko? To, saƙonmu na ƙarshe ya fito ne daga Ruƙayya Musa daga Saudiya, inda ta ce wallahi zi littafin nan ya yi min daɗi sosai, kuma gaskiya so daban yake, Allah ya bar so da ƙauna, amin summa amin.
To.
Wai, na sha karatu.
An ce kuma menene laifin ƙare?
Laifin daɗi ƙarewa.
Ƙarewa.
Masu kallon mu a daidai wannan lokacin muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Taskar Masoya, sai dai ban san da mai Abdulbasit zai rufe muku ba.
To ni dai sai dai in ce Allah da ni da masu kallon mu, to Allah ya ba mu ikon ɗaukar darasin da yake ciki, abinda kuma yake na kuskure, to Allah ya ba mu ikon zubar da shi a gefe, mu ɗauki wanda zai mana amfani.
Amin. Gaskiya kuma jinjina ga marubuciyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir.
Gaskiya dai. Ta yi
Hakika ta yi ƙoƙari sosai, ta fito da wasu abubuwa da suke damun al'umma, ta kawo mafita, ta kuma ta kawo irin yadda abubuwan suke faruwa, ta warware mana su.
Gaskiya. Musamman akwai wani ɓangare ma kin ga a can America kenan, inda ta taɓo Maganar wannan wanda yake kera motoci ɗan asalin jihar Sokoto.
Gaskiya ni kaina na ji daɗin littafin sosai. Haka.
Kin ga mutane za ta ɗan tuna wa mutane wani abu da kin ga ashe mu ma muna da irin waɗannan, amma kuma ba a ba su dama a ƙasar tamu.
Ai ina ga Jelani Aliyu ne ko?
Eh, ni gaskiya ban riƙe sunan shi ba.
Kuma su ma masu kallon mu, masu bibiyar shirye-shiryen namu, dole ne mu jinjina a gare ku, duba da yadda kuke jajircewa a kowane lokaci, kuke ƙoƙarin bibiyar dukkanin abubuwan da muke kawo muku ba tare da kuna gajiyawa ba. Idan har ba mu samu mun kawo muku ba ma, za ku dinga cewa ya aka yi ba a kawo ba, yaushe za a kawo, kun ji shiru. To haƙiƙa gaskiya wannan ƙauna ce, muna godiya ƙwarai da gaske. Idan babu ku babu mu, da a ce ba kwa bibiyar dukkanin abubuwan da muke yi, da ba mu kawo wannan lokacin ba, da ta mun haɗa ina mu ina mun koma gefe mu ce to mutanen da muke sakawa abubuwan ba sa karɓa. To alhamdulillah suna ba mu shawarwari, idan muka yi kuskure suna gyara mana. Kuma ƙofar mu a buɗe take a kowane lokaci, kuna da lambar wayan mu idan mun yi kuskure.
Kuma muna nan.
Yawwa, wasu sukan kira mu su faɗa mana ga kuskure ko shawara, domin me wasu kuma suna bibiyan mu ta WhatsApp su gaya mana ko Facebook, duka muna nan insha Allah. To ni dai sunana Zainab Mai Agogo, sai mu kasance da ku, ko in ce ku kasance da mu a cikin wani sabon littafin namu na gaba mai cike da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Abdulbasit.
To, ni ma dai sunana Abdulbasit Abdulmumin, kuma kar ku manta a tashar mu ta White Blood Multimedia mun ko in ce mun fara sanya muku drama mu mai dogon zango, inda muke sawa ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare a agogon Najeriya. Kada ku manta ku bibiya, ku gani, ku ga me muka yi, idan kuma da gyara ku gyara mana.
Baka faɗa musu sunan fim ɗin ba.
Shaƙuwar Soyayya sunan shi. Assalamu alaikum.